Sake ki buɗe baki ki ce min wani abu. Tsinanniya kawai, mutum ne banza. Allah ya isa tsakanina da ki. Ashe dama haka kike? Kun cuce ni, kun yaudare ni ke da shi. Amma ku sani Allah zai saka mu. Ki je, na sake ki saki uku. Wannan tsinannen cikin kuma tunda na ga ubansa sai ki kai mai.
Ka sake ni.
An sake ki. Kina ƙara maimaita wata kalma ɗaya zan fasa bakin ki, na gaya miki. Fice mana, bace mana gani. Ki bace mana gani na ce, kake sanin abin da zan zo ni da kaina ina da na sani.
Gaba ɗaya jikina ji nake ba daɗi.
Ni ba wannan ba. Abin da nake so in sani shine yaushe zan ƙara dawowa.
Wani irin yaushe zaka dawo? Mutumin da ya tafi sati ɗaya.
To ai ni gaba ɗaya lokacin kawai ina kiran ki ɗin nan. Na riga na ɗauka kawai part time ne kawai zo abin gan tafi kawai.
Ni na ɗauka ma da kayanka ka taho gaba ɗaya, tunda ma baka zo da kaya ba, to me na wani damu kanka da zaka yi, tunda dai kaya ba wani waje zaka je ba. Dan abin da zaka ka shiga kai wanka ka canja ko jallabiyoyinsa, ai yana da jallabiya, sai in dinga baka kana canjawa kawai, ba sai ka fita ba, saboda yawan zirga-zirga a wajen nan idan makwabta sun gani akwai matsala. Ka san yanzu mutum ake kiwo ba dabba ba.
Ba inda zani.
Baby! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Diya, ka dawo? Ka gaida su goggo. Ka ce ina gaishe su, zan zo insha Allahu gobe da safe in duba ta. Hajiya ne aka kai asibiti shine ya zo ya faɗa min. Aiko shi aka yi fa. Hajiya ce wallahi ba lafiya, tana asibiti.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Lafiya dai ko, Murtala?
A lafiya lau. Na zo ne ba akan wani abu illa wani ɗan dalili. Wato abubuwan da suka faru a baya ba daɗi tsakanina da iyalina, sai nake ganin cewa mai yiwuwa su ne dalilin da ya sa nake samun irin matsalolin da nake tsintar kaina a ciki yanzu. Shine na ce bari in zo kai min izini in yi magana da ita, in roƙi gafara a gurinta akan abubuwan da suka faru.
Wace iyalinka?
To ai ba iyalina ce, kuma na faɗa ka ai ba kuskure ne ba.
Oho, oho. To alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana ta fito daga bakinka. Dama haka ake so rayuwa. Mutum kar ya fargajaji, ya gane kafin lokaci ya ƙure masa. Allah yana son mai yafiya, kuma yana son idan mun yi laifi mu admitting mun yi. Na ji daɗi da yau Allah ya saka gane gaskiya. Amma Murtala, ba nan gizo yake saƙa ba. Gaskiya ba zan iya barin ka ka ga iyalina ba a wannan halin. Amma saƙonka zan yi ƙoƙari in sanar mata, in ce ka zo neman yafiya, ta samu ta yafe maka insha Allah.
Ba damuwa. Idan ka isar da saƙon ma, fallahi alhamdu, na gode.
Yawwa. A Muri, ni ma na yafe ma.
Da ne maka me kenan?
A wai zamantakewa na rayuwa, zo mu zauna zo mu saɓa.
Ok, to ai na ga baƙi da ne, ban san me zai ci gawayi ba. Sai an jima.
Basira.
Na'am.
Akwai magana da nake so mu da ke. Da za kin ji an ce ana sallama da ni na fita. To ba wani ba ne ya zo nema na. Murtala ne. Mun yi maganganu da shi masu tarin yawa, wanda su ne suka dawo da ni cikin gidan nan, na kuma ce miki ina son yi wata magana da ke muhimmiya. Na san za ki mamaki kuma za ki tunanin wani irin maganganu muka yi da Murtala da har ya sa Nake son ne magana da ke. Murtala ya zo gurina da wasu buƙatu. Buƙata ta farko shine yana son ya ganki, amma kin san zuciya. Sai na ce mashi a'a, ban yadda ba, ban amince ya gan min mata ba. Amma na gaya masa ya gaya min duk abin da yake so ya gaya miki, zan sanar da ke insha Allah. Maganganun da muka yi da Murtala na yi mamaki, don ban taɓa tunani a irin waɗannan lokuta ba Murtala zai irin waɗannan maganganun. Amma kin san duniya an ce tafi bagaruwa jima. Ba wani abu ne ya kawo Murtala ba face yana neman gafara a gare ki, saboda ya lura ya kuma tunanin cewa a zaman da kuka yi da shi ya cutar da ki, ya zalunce ki. To alhamdulillahi, ita rayuwa ana buƙatar haka, ana kuma son haka. Kuma na yi murna da Murtala ya gane haka tun kafin lokaci ya ƙure masa. Duk da dai ban san wane dalili ne ya sa Murtala ya saurin ankara haka ba. Amma kin san a rayuwa an ce abin da ya koro ɓera daga rami har ya faɗa wuta, to tabbas ya fi wutar zafi. Wataƙila duniya ce take nuna Murtala halin nata ta fara jeme shi tun ba a je ko'ina ba. Na yi Murtala alƙawari, na kuma gaya masa na ce insha Allahu na san a yadda na san ki za ki yafe masa. Wannan shine abin da ya kawo Murtala ya gaya mun, kuma yanzu ni ma nake gaya miki. Murtala yana buƙatar ki yafe masa. Kuma yafiya ba faɗuwa ba ce. Kamar yadda wanda ya nemi yafiyar idan ya zo gurin wanda ya cuta ya ce yana buƙatar ya yafe masa, shi ma bai faɗi ba. Allah yana son mutum ya kuskure sannan ya yadda ya yi kuskure. Sannan Allah yana son mai yafiya. Zan so ki yafe wa Murtala. Ni kaina a zamantakewar mu akwai abubuwan da Murtala ya mana rashin kyautawa. Na gaya masa ni ma na yafe masa. Zan so ke ma ki yafe masa tunda da kuka rabu wani irin sauyi Allah ya miki. Shin da kika aure ni baya kika yi ko gaba? Kin samu kwanciyar hankali da nutsuwa a gidan aurenki ko kuma kin samu irin zaman da kike da Murtala? Shin Allah da ya tashi bai miki sauyi da mafi alkhairi ba a rayuwarki ko kuma rayuwarki har yanzu tana cikin kunci? Allah ya ce idan ne maka ni'ima ka gode mu. To sai ki gode wa Allah da irin wannan ni'imar da ya miki, sannan ki gode masa ta hanyar yafewa Murtala akan abin da ya miki.
Na yafe masa.
Alhamdulillahi. Dama ina da yaƙinin za ki yafe masa. Ba na ja da irin tarbiyyarki. Na ji daɗin wannan magana da ke faɗa. Kuma insha Allahu zan same shi shi ma isar masa da saƙon kin yafe masa. Sannan ina so da weekend za ki shirya yaran nan za mu je su gaishe shi. Domin kar ki manta 'ya'yansa ne.